Duniya ita ma tana kwatanta mutane daidai bisa ga irin daraja da ake tunanin za a kwatanta su da su. Wani lokaci kuɗi, in baka da kuɗi ba wanda zai saurare ka, amma in kana da kuɗi, ko mun karya da aka yi, mutane za su bi bayanka. Har ma da cewa idan a gidanku, tsakaninka da 'yan uwanka, kai da ka zamo babba a cikin gida, in baka da kuɗi da wuya za a bi shawaranka, amma ƙaraminka, ƙaramin ƙaninka, in yana da kuɗi a gidanku ya fi ka daraja. So wani lokaci duniya tana kwatanta mutane da irin abin nan da suka mallaka, da abin da ake gani a rayuwa, wani lokaci da matsayi, wani lokaci da wasu ababe da kai nasara a rayuwa, ana kwatanta darajarka haka. Amma darajarmu a cikin Almasihu ya wuce haka. Darajarmu, martabanmu a cikin Almasihu ba abin aunawa ba ne, a'a, ya wuce inda ake tsammani. Duk wani daraja da girma da za a baka a rayuwa na duniya yanzu nan na ɗan lokaci ne ƙarami kawai. So dalilin wannan saƙo gare mu yau shine mu gane tushenmu cikin Almasihu, sana mu tsaya daram.